Ya kawo rayuwarmu wannan rana mai albarka, ranar Asabar, 20 ga watan 12, hijira 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 6, miladiya 2026, a cikin wannan anguwa mai albarka ta Jigawa, a bakin wannan babban masallacin Juma'a na Jigawa. Mun haɗu ba don komai ba sai don wa'azi ƙarƙashin jagorancin tafiyar Muslim Umma Association for Da'awa and Humanitarian, wanda Sheikh Abdullah Mahmud Adam take jagoranta, wanda aka zaɓi wannan anguwa da cikin angoyin da za a gabatar da wannan wa'azi na goron sallah. Maudu'in da za a gabatar shine mafita daga fitintunin zamani, wanda mai gabatarwa shine babban malaminmu a Sheikh Gwani Muhammad Tijjani, wanda kuma cikin ikon Allah ya riga da ya ƙaraso. Don haka kai tsaye zan miƙa abin magana zuwa gare shi domin gabatar da wannan muhadara ɗin gabanin zuwa malam. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya daɗa malam cikin faɗan daidai ko ba mu ikon amfani da abin da za mu saurara. Akramakallah, tafaddal mashkuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan ƙofar wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda gabatarwa ya gabata, maudu'in da za mu tattauna a kansa shine mafita daga fitintunu, wadda wannan maudu'i ne mai mahimmancin gaske. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci fitintunu za su faru a ƙarshen zamani, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mafita daga fitintunu. A farko dai, kalmar alfitna a harshen Larabci ana nufin al-ikhtibar wal ibtila, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab." Kaga fatanna ay ikhtabarna wa ibtalaina, mun jarrabi Annabi Sulaiman. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da Annabi Musa alaihi salam, ya ce: "Wa fatannaka futuna", ay wa ikhtabarnaka ikhtibaran ko wa ibtalainaka ibtila'a. Saboda kalmar alfitna a harshen Larabci tana zuwa da ma'anoni da dama. Haka nan tana zuwa da ma'anan ashirku wal kufru, kamar yadda Allah ya ce: "Wal fitnatu ashaddu min al qatl." Sannan ya ce: "Wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fa inna Allah ghafurur rahim. Wa qatiluhum hatta la takun wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fa inna Allah ghafurur rahim. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna." Kaga wannan aya duk dai suna nuna cewa fitina, kafirci, alkufru ana cemar fitna, hakanan ashirku billahi ana cemar fitna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin fitintunu da dama wanda za su kasance. Saboda haka za mu ambaci ɗan kaɗan daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da fitintunu wanda za su kasance. Daga ciki akwai hadisi Abu Hurairah wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La taqumu as-sa'atu hatta yuqbada al-ilm wa takthuru az-zalazil wa yataqarabu az-zaman wa tadhharu al-fitan wa yaksuru al-harj wa huwa al-qatl hatta yakthura fikum al-mal fa yaghib." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace lalle alkiyama ba za ta tsaya ba har sai an ɗauke ilimi. Kawai mutane suna nan, wannan malamin ya mutu a rasa wadda zai maye gurbinsa, ko kuma ilimin da yake da shi ya tafi da kayansa.
Duk wanda zai zo bayansa ba zai kai shi ba. To haka haka har ilimi ya kare. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taksuru zalazil, girgizan kasa zai yawaita a nan da can. Wannan duka alamomi ne na kusantowa alkiyama. Sannan wa yataqarabu zaman, lokaci zai kusanto. Awa ɗaya zaka ji kamar minti 30, kwana ɗaya zaka ji kamar awa ɗaya, shekara ɗaya zaka ji kamar wata ɗaya. Haka nan lokaci zaga ya gabato. Yanzu jiyawar haka muna tandari, amma kamar yanzu yanzu nan aka gama, kaga lokaci har ya sake zagayowa. To saboda haka akwai taqarubuz zaman, lokaci zai kusanto. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tazharu fitan, fitintunu za su bayyana. Wa yaksuru al-harju, haka nan al-harju zai yawaita. Wa huwa al-qatl, shine kisa. Kisa zai yawa, a kashe wannan a can, a kashe wannan a nan, haka nan kisa zai yawaita. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yakthura fikum al-mal fa yafid, har sai dukiya ta yawaita a cikin ku har ta malala. So saboda haka muna gani, ba da ana ba da labarin Karuna mai kuɗi ne ba, to wannan tsammani yanzu Dangote ma ya fi shi kuɗi, saboda yadda arziki ya yawaita. Haka nan daga ciki akwai hadithu Abu Musa al-Ash'ari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna bayna yaday sa'ati fitanan ka qita'i al-layli al-muzlim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, القائد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي، فكسروا إسيتكم، فكسروا إسيكم، وقطعوا أوتاركم، واضربوا سيوفكم بالحجارة، فإن دخل على أحدكم فليكن كخير ابني آدم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle kafin alkiyama ta tsaya za a samu fitintunu masu yawa, wanda wannan fitinar kuma ka qita'il lailil muzlim, kamar wani yanki na dare mai duhu fitina take. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mutum zai wayi gari mumini ne shi, ya imani da Allah, amma zuwa marece ya yi ridda, ya bar musulunci saboda fitina. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'mina, mutum zai wuni yana mumini, amma kafin gari ya waye zai wayi gari ya yi ridda, ya bar cikin musulunci. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan fitinan nan ta kasance, alqa'idu fiha khairun min alqa'im, wanda yake zaune a cikin wannan fitinar ya fi dama dama sama da wanda yake tsaye wajen rura wutan fitinar. Wal qa'imu fiha khairun min almashi, wadda yake tsaye kuma a cikin wannan fitinar ya fi dama dama sama da wadda yake tafiya yana rura wutar wannan fitina. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mashi fiha khairun min as-sa'i, wanda yake tafiya wajen rura wannan fitinar ya fi wanda yake gaggawa ya je can ya kulla wannan fitinar, ya je can ya kulla fitinar, kankace kama fitina ta kara ɗaya gari gaba ki. To wanda yake tafiya shi ya fi dama dama wajen sharri sama da wanda yake gaggawa wajen kulla wannan fitinar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fakassiru qisiyatakum qisiyakum, saboda haka ku karya ma abuna baka da tsirkiyar ku, wa qatti'u autarakum, bakanku ku karya shi. Ba akwai baka da tsirkiya ba, abunan kwari da baka ba? To wannan bakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza ku karya su, saboda ma kada ku samu ku yi musharaka a wannan fitinar da za ta faru, kada ku samu ku yi tarayya a ciki. Ba sai kana da makami za ka yi tarayya a ciki ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da shawara kowa ya karya bakarsa. Wa qatti'u autarakum, ya ce ku kakkarya kifiyoyinku. Wadribu suyufakum bil hijara, haka nan takwabinku ku daki duwatsu da su, ku karya, ku lalata kaifin su, saboda idan kun daki mutum da shi ba za ta ci shi ba. To wato ana nuna cewa idan fitina ta faru, mutum ya yi ƙoƙari ya rabu da dukkan wani makami da yake riƙe da shi. Fa in dukhila ala ahadikum, in kuma aka shiga wa ɗayan ku yana zanne a cikin gidansa, fitina ta zo ta same shi har cikin gidansa, to ya zamanto ka khairi ibnai adama, ya zamanto Kamar mafi alkhairi 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu da aka samu, Habilu da Qabilu, wadda ɗayansu ya ce la'aqtulannak, shi kuma ɗaya ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To ɗaya daga cikin su ya kashe ɗayan, da ya kashe shi kuma sai ya zamana ya tafi da zunubinsa. Har ma yake ce masa, idan ka sanya hannunka ka kashe ni, za ka koma da zunubinka kuma da zunubina. To kai ma ka zamo kamar wannan wanda aka kashe. Wanda aka kashe kaga an ɗauke masa dukkan zunubinsa. To kai ma idan ka tsaya aka kashe ka, duk wanda ya kashe ka zai ɗauke maka wannan zunubin naka gabaki ɗaya. Haka nan daga cikin hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin fitina akwai hadisu Abu Hurairah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru bil a'mali fitna ka qita'il layli al muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru bil a'mali fitna, ku yi maza ku yi gaggawa ku riga fitina kafin fitina ta zo ta, ku aikata ayyukan ƙwarai, saboda idan fitina ta zo ta ba za ku samu daman aikata ayyukan ƙwarai ba, za ku shagaltu da wasu abubuwa daban. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali fitna, ku yi maza ku yi gaggawa ku riga fitina ta hanyar aikata ayyukan alkhairi, saboda fitina ka qita'il laylil muslim, tana nan kamar wani yanki ne na dare mai duhu. Idan ta zo ta, yusbi rajul mu'mina wa yumsi kafira, mutum zai wayi gari yana mu'mini amma zuwa marece ya yi ridda ya bar musulunci. Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, mutum zai kai marece yana mu'mini, kan gari ya waye ya yi ridda ya bar musulunci. Yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, mutum zai zo ya sayar da addininsa da wani kadara ta duniya wacce yar kankanuwa ba ta karya ta karya ba. To sai yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawarar cewa maza ku yi gaggawa ku aikata aikin alkhairi kafin wannan fitina ta zo. Haka nan daga cikin hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin fitina akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wanda hadisin Abi Sa'id al-Khudri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushiku an yakuna khairu mali muslim, yushiku an yakuna khairu mali muslim ghanamun yatba'u biha shu'ub al-jibali wa mawaqi' al-qatar yafirru bidinihi min al-fitan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kusa ya zamto dukiyar mutum musulmi, mafi alkhairin dukiyar mutum musulmi ya zamto su ne tumaki da yake kiwonsa, yana bin kan duwatsu, yana neman inda ruwan sama yake sauka, saboda gudu da addininsa, yana gujewa fitina, zai tsere cewa fitina da addininsa. Kuma wanda wannan shine abin da ya kamata, duk sanda ka ji wata fitina ta zo, ka gudu da addininka ka bar wajen fitinan nan. Kuma dukkan wata fitina da za ta samu mutum a rayuwarsa ko a dukiyarsa ko a 'ya'yansa ko a gangan jikinsa, wannan fitina mai sauƙi ce in an kwatanta ta da fitinar da za ta samu mutum a addini. Saboda haka fitinar da za ta samu mutum a addini, wannan shine mafi girman fitina, shine mafi girman ibtila'i. Saboda fitinar da za ta same ka addinin ka za ta iya raba ka da imaninka, wadda in ta raba ka da imaninka, haɗuwarka da Allah subhanahu wataala ba zai yi kyau ba. Amma dukkan wata fitina da za ta same ka a gangar jikinka, ila ƙarshen abin da za ta yi maka shine ta raba ka da rayuwarka. Ƙarshen abin da za ta yi maka ta raba ka da dukiyarka, ko ta raba ka da 'ya'yanka, ko ta raba ka da garinku. Amma imaninka ba za ta raba ka da shi ba, in dai fitina a dukiya ko kuma a gangan jiki ko kuma a 'ya'ya ne. Amma fitina da za a jarrabe ka addininka, wannan shine mafi girman fitina. Ita ce fitinar da ya kamata mutum ya tashi ya ta roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare masa addininsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kullum yana addu'a, yana cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Allah, kai ne mai jujjuya zukata, ka tabbatar da digadigaina akan addininka. Saboda haka fitina, idan fitina ta zo, mutum ba zai samu daman yin addini ba. Shi yasa ma zaman lafiya da kuɓuta daga fitina suka ce shine abin gabatarwa wajen addu'a kafin ma mutum ya roƙi wani abu na addini. Shi yasa idan muka kalli tarihi za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya kai iyalansa, wasu daga cikin iyalansa, ya ajiye su a wani guri da ake ce masa wadin ghairi zai zar'in, sai da ya fara roƙon Aminci, zaman lafiya, Allah ya kuɓutar da su daga fitina, ya zaunar da su lafiya. Kafin nan yayi addu'ar cewa Allah ya nisantar da shi, shi da iyalansa, daga bautar gumaka. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, rabbi innahunna adlalna kathiran min an-nas, wa man tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ka nisantar da, ka zaunar da wannan gari lafiya, sannan ka nisantar da ni, ni da iyalaina, mu nisanci bautar gumaka. Lalle gumaka da dodanni suna nisantar da mutane daga Allah. To za mu ga wannan addu'ar. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin Suratul Baqara za mu ga wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Annabi Ibrahim sai da ya fara addu'ar zaman lafiya, Allah ya zaunar da garin Makka lafiya, sannan ya roƙa musu abincin da za su ci. Kenan zaman lafiya da aminci da kuɓuta daga fitina shine abin gabatarwa sama da komai. Idan an zanna lafiya, za a samu damar da za a bauta wa Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kamata. Idan ba a samu zaman lafiya ba, ta kai ake kafin a samu sukunin ma bautar Allah subhanahu wataala. Saboda haka zaman lafiya, kamar yadda Hausawa ma suna cewa wai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya tseratar da mu daga fitina. To wannan fitintunu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci fitintunu da dama wanda za su kasance. Kuma kamar yadda na faɗa, fitina in dai ba a addini ba ce, mai sauƙi ne sama da fitinar da za ta samu mutum a addininsa. Saboda haka za mu faɗi wasu daga cikin abubuwa da za su kuɓutar da mutum daga fitintunu, wadda daga cikin abubuwan da za su kuɓutar da mutum daga fitintunu shine at-tamassuku bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yin riko da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma riko da littafin Allah za mu samu waraka da dukkan fitintunu na zamani da fitintunu na addini da kuma fitintunu na zamantakewa. Sai abu na gaba, attafaqu fi din, mutum ya ƙoƙarin fahimtar addinin Musulunci, wal ilmi shar'i, mutum ya yi ƙoƙarin ya fahimci addinin Musulunci, ya koyi addinin Musulunci kuma a hannun malamai masana wanda suka san addinin Musulunci, wanda wannan shine zai baka daman kuɓuta daga fitina. Wadda har malamai suna cewa alfitnatu idza aqbalat arafaha kullu alim, wa idza adbarat arafaha kullu jahil. Fitina lokacin da ta gabato, to kowane malami ya san cewa wannan fitina ne tun tana yan kankanuwa. Amma su jahilai, wadda gama garin mutane wadda ba su yi karatu ba, ba za su san cewa wannan fitina ba sai har sai ta juya baya. A lokacin da ta juya baya, bayan ta gama cinye kowa da kowa, to a lokacin za su fahimci cewa wannan fitina ce. To saboda haka yin koyon addinin Musulunci da kuma fahimtarsa a hannun malamai masana wadda suka san addinin Musulunci, wannan zai takaita yaduwar fitina, da kuma idan fitinar ta zo ta ba za ta ci mutane da dama ba. Saboda haka, saboda ƙoƙarin wannan fahimtar addini shine zai ba da daman bambance gaskiya da ƙarya da kuma nisantar du'atu dalala, masu kira zuwa ga bata. Nisantar wayannan haka nan zai ba mutum daman kuɓuta daga fitina. Haka nan al-musara'atu bil amali as-salih qabla an tatakathara al-fitan, gaggawa mutum ya aikata ayyuka na ƙwarai kafin fitintunu su yawaita, wadda wannan shi ma zai baka dama nisantar fitina insha Allah. Haka nan i'tizalul fitan wa luzumul buyut, nisantar fitina. Idan ka ji fitina ta faru a waje kaza, to ka nisanci wajen, ka lazimci gidanka. In ka ji fitina ta faru a ƙofar gidanka, to kar ka fita ka zo wajen wannan fitinar. Kamar yadda muka faɗa a hadisin da ya gabata, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa badiru bil a'mali fitna ka qita'i al-layl al-muslim yusbihu satakunu fitan, al-qa'id fiha khairun min al-qa'im, wal qa'im fiha khairun min al-mashi, wal mashi fiha khairun min as-sa'i, was-sa'i man tasharrafa la tastashrifu, wa man wajada malja'an aw ma'dan falya'id bihi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wadda a cikin wannan hadisi, kamar yadda muka gabatar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda ya fitina ta bayyana, idan ya kuskura ya bujuro wannan fitinar ko ya zo wajenta, to za ta yi maza ta tafke shi, ta sa shi a cikinta. Amma idan ka nisance ta, to insha Allah ta'ala za ka kuɓuta. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man wajada malja'an aw ma'dan falya'id bihi, duk wanda ya samu mafaka Ko matsira inda zai fake kar ya bujiro wannan fitina, to ya fake kar ya kusanci wannan fitina. Insha Allah ta'ala mutum Allah zai kuɓutar da shi daga wannan fitina. Sannan kuma abu na gaba, kasratu du'a'i wa luzumil istighfar, yawaita addu'ar Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya nisantar da mu daga fitina. Sannan kuma lazimtar istighfari, idan mutum zai lazimci istighfari, sannan Allah subhanahu wataala zai kuɓutar da mu daga fitina, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man lazima al-istighfara ja'alahu Allah fi kulli hammin faraja wa fi kulli dhiqin makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Duk wanda ya lazimci istighfari, Allah subhanahu wataala zai sanya masa mafita daga dukkan wata kunci da ya fada a ciki, sannan kuma bakin ciki da ke ciki Allah subhanahu wataala zai kawo masa mafita, sannan Allah subhanahu wataala zai azurta shi ta yadda baya tsammani. Haka nan alluju ila Allah wa talabi thabati wa ta'awudh min al-fitan, neman mafaka daga wajen Allah subhanahu wataala da neman tabbata akan tafarki madaidaici da neman tsarin Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga fitina, ma zahara minha wa ma batan, fitina wacce ta bayyana da wacce ta buya. Wannan Allah subhanahu wataala zai kuɓutar da mutum daga fitintunu insha Allah ta'ala. Sannan muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da mu daga fitintunu wayanda suka bayyana da wayanda ma ba su bayyana ba. Abinda na ke so na yi magana a kansu ba su kare ba, kuma na ga tun ɗazu an rubuta mun cewa saura minti 5. Saboda haka abinda na faɗa ya zamanto daidai, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Abinda ya zamanto kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani Allah ya saka da alheri. A lalle wani ya ja hankalinmu dangane da menene ma'anar fitina a addinin Musulunci da kuma hanyoyin da ake so musulmi ya bi a lokacin da fitina ta tunkaro shi, da kuma hanyoyin da mutum zai bi domin magance shiga cikin waɗannan fitinonin. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya karantar da mu. Malam yana cikin jawabinsa, malaman mu suka samu isowa, daga cikinsu akwai Malam Yasir Mika'il ya iso, malam muna maraba da zuwa, sai kuma babban malamin mu Sheikh Abdullah Mahmud Adam, shi ma ya iso wannan fili, muna masa barka da zuwa. Ko ba tare da kowane lokaci ba, za mu gabatar da shi malam, insha Allah zai zo shi domin dorawa akan yadda wani ya tsaya akan wannan maudu'i ne na maganin zamani, wato Sheikh Abdullah Mahmud Adam, akramakallah, tafaddal mashkuran ma'jura.
Ya yi ƙasa. Ya yi ƙasa. To, mun je mai matso da wannan fitilan zai duhu in ba ya ɗan matso da wannan hasken kaɗan. Ina ga yatsan ki ne. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda ya haɗa mu a wannan yammaci na Asabar mai albarka, 6 ga watan 6, 2026, wanda ya zo daidai da 20 ga watan Zulhajji na shekarar nan ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Allah ya kaddara mana haɗuwa a wannan anguwa ta Jigawa, a wannan babban masallacin Juma'a, a daidai wannan munasaba mai albarka ta sallar layya, wanda wannan ɗaya ne daga cikin wa'azuzzukanmu na goron sallah, wanda kuma kamar da muka ce za mu gabatar da laccoci guda biyu a munasaba ta goron sallah, wanda wannan ita ce haɗuwa ta biyu bayan wacce muka yi a jiya Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin waɗannan laccoci namu, ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da ayyukanmu. Kuma bayanai sun riga sun gabata daga bakin Gwani Muhammad Tijjani akan wannan maudu'i, Allah ya saka masa da alheri, wanda kusan ɓangarori na wannan maudu'i kusan a cikin abin da na riska kusan malam duka ya taɓa su. Maudu'i na wannan haɗuwa shine mafita daga fitintunun ƙarshen zamani, shine matashiyar wannan haɗuwa, wanda wannan maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci wanda ya kamata a ce dukkan musulmi wato ya ji shi. Dukkan wani musulmi ya kamata a same shi da zumuɗi da kuma mararin sauraron maudu'i mai mahimmanci irin wannan, mafita daga fitintunun ƙarshen zamani. Malam a gwani kenan kusan ya ba wa wannan maudu'i hakkinsa, kuma musamman ma fitina mafi girma wacce ita ce ta addini, kusan gare ta ne ya fi karkata. To ‘yan uwa masu daraja, kamar yadda na faɗi, wannan maudu'i lalle yana da tsada, kuma ya kamata musulmi ya mai da hankali idan ana magana akan wannan maudu'i, ya saurara da kyau kuma ya fahimce shi yadda ya kamata. Ba don komai ba, saboda muna rayuwa ne a ƙarshen zamani, kuma dama an ce fitintunun ƙarshen zamani. Da haka yanzu da muke rayuwa, muna rayuwa ne a ƙarshen zamani, kuma fitintunun nan a cikinsu muke. Kowanne daga cikinmu shaida ne cewa muna rayuwa ne a tsakiyar fitintunu, fitintunu kuma irin na ƙarshen zamani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar, ya razanar, ya ja hankali, ya faɗakar dangane da fitintunun da za su faru a ƙarshen zamani. Yanzu muna ƙarshen zamani, sai mu duba mu ga waɗannan fitintunun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za su faru a ƙarshen zamani, sun faru ko ba su faru ba? A cikinsu muke ko ba a cikinsu muke ba? Babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masduq, mai gaskiya kuma abin gaskatawa, ya yi bayani a cikin hadisai ingantattu tabbatattu waɗanda suke cikin wato littattafa na hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanai cewa lallai a ƙarshen zamani fitintunu za su auku, matsaloli. Bayanin ingancin wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna baina yaday sa'a sanawatin khadda'at yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukazzabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Qalu: wa ma ar-ruwaybidatu ya rasul Allah? Qala: ar-rajulu at-tafih yatakallamu fi amri al-amma." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai gabanin alkiyama, inna baina yaday sa'a, lallai tabbas gabanin alkiyama, sanawatin kadda'at, wanda wannan shine ismu inna din, inna harfu tawkidin wa nasbin, baina yaday sa'a, wannan baina din khabaru inna ne muqaddam mabniyun ala al-fatihi fi mahalli raf'in wa huwa mudafun, yaday mudafun ilayhi wa mudafun aidan, as-sa'ati mudafun ilayhi, sanawatin shine ismu inna mu'akhkhar.
Saboda haka inna baina yaday sa'ati sanawatin khadda'at, khadda'at kuma na'atul lisanawat wa na'atul mansubi mansubun wa alamatu nasbihi al-kasra niyabatan 'anil fatha li'annahu jam'u muannatin salim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna baina yaday sa'ati sanawatin kadda'at, kafin alkiyama za a yi waɗansu shekaru, wani zamani, wani lokaci zai auku, zai kasance gabanin alkiyama, irin lokacin da muke rayuwa a ciki. Za a samu waɗansu shekaru, shekaru da suke cike da matsaloli, da suke cike da yaudara, da suke cike da kauce hanya da saɓawa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin waɗannan shekarun abubuwan da za su auku, sai mu duba mu ga waɗanne irin abubuwa ne, shin muna rayuwa ne a cikinsu a yanzu ko ba mu rayuwa a cikinsu, wanda su ne fitintunun da ake ce musu a fitanu akhiriz zaman, fitintunun ƙarshen zamani. Manzo Allah ya ce a cikin waɗannan shekarun yusaddaqu fi halkazib, maƙaryata za su koma su ne masu gaskiya, sannan wa yukazzabu fiha sadiq, masu gaskiya za su koma su ne maƙaryata. Kun ga irin rayuwar da muke ciki kenan a yanzu. Masu gaskiyar sun koma su ake mu'amalanta irin mu'amalantar da ya kamata a mu'amalanci maƙaryata da ita. Mu'amalar da ya kamata a yi wa maƙaryata, to ita ake wa masu gaskiya a yanzu. Sannan kuma a cikin waɗannan shekarun za a ƙaryata masu gaskiya, za a gaskata maƙaryata. Kun ga shine zamanin da muke ciki. Akwai wani ɗan dirama yayi wata magana a cikin dirama, shi a barkwanci yayi maganar, amma kuma wannan maganar duk da yayi ta a barkwanci, wallahi waƙi inda muke rayuwa a ciki kenan. Yace ai yanzu wannan zamanin da muke ciki an daina yayin gaskiya, ai ba a yayin gaskiya, ai yanzu gaskiyar ita ce ƙarya, ƙaryar ita ce gaskiya. To wannan kuma shine abin da yake faruwa a mafi yawan lokuta, domin za ka ga abubuwan da suke ba na gaskiya ba, na ƙarya, yadda mutane suke mu'amalantar su, gaskiya ce ya kamata a mu'amalance ta haka. Sai ka ga abubuwan da suke kuma na gaskiya, yadda ake mu'amalantar su, ƙarya ce ya kamata a yi mata wannan mu'amala. Saboda haka ma yanzu akwai waɗanda da yawa suka yi imanin cewa wai in suka ce gaskiya za su yi, to ko tuwo ba za su ci ba, ba za su ci abinci ba, saboda mutane ba su buƙatar gaskiya. To kuma a komai haka ne. Zan iya ba ku misali ni yanzu akan misali sana'ar da nake a matsayina na masanin magunguna, musamman magungunan da ake ce musu wato a nabawi ko al'ashab at-tabi'iyya, tsirrai ko itatuwa na ɗabi'a, ko kuma magani da aka samo shi daga zauren annabta. Sai ka ga kai da in mutum ya zo za ka masa bayanin gaskiyar lamari, in ma baka gane matsalar ba za ka ce a'a, ka wannan baka gane ba. In kuma ba layin ka ba ne, layin asibiti ne, zaka ce to wannan matsalar asibiti ya kamata ka je, ko kuma wannan matsalar je ka tukunna a gwada ka, ka je kai test amma ga meye hakikanin abun. Kai da zaka fayyace mai lamari, kai da zaka yi ƙoƙarin fuskantar da shi ka ce to wannan matsalar taka matsalar shedanu ce, matsalar shedanun nan kuma ba wai warkewa ake baina ashiyatin wa duhaha ba, a inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, Allah zai iya baka lafiya kasa da kiftawar ido, amma sunnar Allah ta gudana, sai ka yi wahala, sai ka ba a hankali, sai ka jajirce, sai ka yi addu'a, sai ka yi haƙuri, sai ka ƙaurace wa ayyuka na saɓo, sai ka lazimci ɗa'a. Insha Allahu in kai wannan, ka lazimci zikiri iri kaza da iri kaza, sannan kuma sai ka haɗa da itace iri kaza iri kaza, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza akan ice kaza, ice kaza ma ko tsiro kaza, manzo Allah ya ce kaza akan sa, wallahi kai naka baya ci, ko mutane ba yayin ka ake ba, ko ba irin ka ake buƙata ba. A'a, an fi so a je wajen wanda in aka gama zai ce a na yi shauki da ishki ne, to ai wannan ga wannan, sai ya ɗauko wani hararrabi ko ya ɗauko wani abin nan jiko ko wani shirme, wanda kila shi kansa in ka tambaye shi meye wannan din, shi ma bai sani ba. Kawai zuwa ya wajen yan itace ce da Allah akwai wani hayaki ne mai ƙarfi, a ce ai akwai wani hayaki kaza kaza, ai duk wanda aka turara mai wannan sai ya fita a hayyacinsa, sai ce to a bani, a auna mun kwano ɗaya. Sai a auna, sai ya ɗauko, shi kansa bai san meye abun ba, sai ya miƙa ma ce to wannan Wannan ka dinga turara shi lokaci kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ya ɗora ka kan ƙarya. To irin wannan in ka je ƙofar gidajensu sai ka bi layi, wanda ƙarya za su yi wa mutane. Amma wanda za su yi ƙoƙarin ɗora mutane, ka yi addu'a, ka yi zikiri iri kaza, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza, ya na ina, ai wannan ba za su ba. Shi wannan zai nuna maka kamar ma shi ne mai warkarwa, kamar sauƙin ma a hannunsa yake. To mutane sun fi son wannan. Duk wani abu na ƙarya, na burga, na buyagi, na cika baki, sai kaga mutane wannan suke yayi. Akwai wani fa da aka kuzuzuta shi, aka ce ai wani hamshakin dan baiwa ya zo, ai wane ne, kaza kaza. Shi nan take ma zai kama aljanin ma ya daure shi, shikenan. Kai kuma da ka zo da aljanin, wai ka tafi ka tafi abinka. To mutane duk irin wannan suke so. Aka je aka cika, wata mata ashe dan ƙawarta ne bata sani ba, shi ashe ma tukunna ɗan gari ne ma, kawai canja anguwa ya taso daga gabashi ya kawo ƙarshen gabar, ya taho ƙarshen yamma. Wani kuma zai tashi daga ƙarshen gari daga yamma sai tafi ƙarshen gari daga gabas inda ba a san shi ba. Eh, sai a ɗauka bako ne. Wallahi tallahi wuni ta har azahar tana bin layi na ganin sa, sai da ta je kawai ta ga ashe ɗan ƙawarta ne, yaro ne kawai ɗan iskan anguwa ya taso, ba aikin yi ba sana'a, kawai ya gano tunda mutane duk sun zama mahaukata, ƙarshen alkiyama ya zo, ƙarya kawai mutane suke sha'awa, shikenan sai ya samu wannan hanya. Ta shiga ta kai ta ce, "Wani anti, ina malamin?" "Anti, ai ni ne." Wallahi tallahi wannan kissa cewa ki iya, kaka ɗauka wai shafa labari, kissa cewa ki iya wallahi, saboda sun jan da ake kururuta shi. Haka aka ce wata bai wata tazo, wata mata, aka dinga kirkirar karerayin. Kaga mutane yadda ake layi ana tururuwa zuwa a ganta, sai ka kama kafa, sai ka yi wane ne, kuma duk ƙarya ce. Sai ka ga irin wannan sun zo sun yi wata a gari, sun gama cin kasuwarsu. Da za ka zagaye garin a cikin da'awar da suka yi, suna kaza suna kaza, kana neman mutum ɗaya na gaskiya wanda suka mai wannan abin, ba za ka samu ba. To mutane irin wannan suke so. Amma wanda zai zo ya musu bayani, a ga yanda abun yake, ga kaza ga kaza, ga yadda ya kamata ai, ga hanyar da za a bi, wallahi mutane wannan ai an daina yayin sa. Shi yasa hatta yanzu a harkar darni, to duk ɗan darnin da bai kware a yaudara da ƙarya da cuta ba, to ba za a yi yayinsa ba. Duk wanda kaga ana tururuwa an ce ai an samu wani gawurtaccen malami, to macuci ne, ya kauce hanya, ya zama makaryaci, yana hulɗa da aljanu. To aljani kuma dama Allah ya ce aksarun kazibun, da ka bayan da zaka hulɗa da aljani baka zama makaryaci ba. To sai kaga shine za a yi ta tururuwa ana ta in dai malami kake ka samu wannan. Shine yusaddaqu fiha al-kazib wa yukazzabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in. Maciya amana, maha'inta, sai a mai da su su ne amintattu. Wa yukawwanu fiha al-amin, ma wato su amintattun sai a mai da su su ne maha'inta, maha'intan kuma a mai da su su ne, a ɗauke su su ne masu amana. Wannan duk yana cikin alamun ƙarshen duniya. Ko waɗannan duk fitintunu ne wanda mun samu kanmu a ciki. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan duk wannan za a mai da masu amana su koma kamar su ne maciya amana. Wato abun nufi, masu amanar sai a dawo ana mu'amalantar su kamar su ne maciya amana, su kuma maciya amanar sai a dawo ana mu'amalantar su kamar su ne masu amana. Ai yanzu shine abin da yake faruwa, ko ba haka bane? Shi mai amanar shi ana ganin sa banza ne, shi ba kowan kowa bane, bai isa ba. Su kuma wanda an yadda, na yadda, ka yadda fa maciya amanar ne, suka su ne ake daga hannu, su ne ake ihu, su ne ake fada, su ne ake tururuwa, su ne ake turmutsutsu, su ne ake turereniya a kansu, ana honorable, ana yallaɓai, ana waye, kuma shi ne ya hana kuta, shi ya hana ku ruwa, shi ya lalata muku titina. Ba haka bane? Yanzu ba shi ne abin da yake faruwa ba? Shi ne in ya zo zaka ga ana gunsa da gudu. To ai wannan masu gaskiya wanda suka yi wa al'umma amana, ai su ya kamata aiwa, su ya kamata a ɗaukaka, su ya kamata a dinga bin su da gudu, su ya kamata a dinga jinjina musu, ba wayannan maciya amana ba, wanda su kamata ma a ce tsoron zuwa inda al'umma take suke yi.
Domin sun san sun kai al'ummar ƙasa, sun lalata mata komai, sun haramta mata walwala, sun haramta mata jin daɗi. Amma kuma sai kaga su ne ake yayi, su ake tafawa, su ne in suka zo an san sun zo, in sun fita an san sun fita, kuma su ne maha'inta. Da haka malamai suka ce abin nufi shine za a koma ana mu'amalantar amintattu masu amana irin mu'amalar da ya kamata a yi wa maciya amana. Mu'amalar da ya kamata a yi wa maciya amana shine a banza da su, a yi Allah wadai da su, a watsar da sha'aninsu, a ƙasƙantar da su, a wulaƙantar da su, a nuna musu ba su isa ba. Haka ya kamata a yi wa maciya amana. To sai a dawo wannan mu'amalar ita ake wa masu amana. Su kuma masu amana su ya kamata a kammama, a girmama, a jinjina, a daraja. Sai a dawo su ne kuma ake musu waccar mu'amala. To kuma wannan duka yana cikin fitintunu. To wannan kuma shine abin da yanzu muke cikinsa, shine yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin. Yanzu ko harkar 'yan takara da ake, sai kaga an san wane ɗan takara kaza, an san ba mai gaskiya ba ne, ba mai amana ba ne, ka sani, na sani, ya sani, ta sani, mun sani. Amma saboda yana da fawa, sai kaga shi ake yi wa ele, shi ake yi wa ihu, kowa shi yake yi wa mubaya'a. Wanda kuma aka fasan cewa wane ɗin nan zai kwatanta, mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne, ba za a iya ma kwatanta shi da wane ba, tunda ba fawa a hannunsa, sai a dawo kaga shi ne ba wanda ya damu da shi. Ƙarara ma za ka ji ni da kai mun zauna muna cewa ana ba inda zai je. Ha, kuma ni da kai fa mu ne in mun yadda zai je, domin kuri'a ce za ta kai duk wanda zai je, ai da kuri'ar mutane zai je. Kuri'ar kuma ni da kai muke da ita, amma wani tun da bai da komai, bai da influence, sai ka ji mun zauna muna cewa wani ba inda zai je, a yana kai wahalar da kansa yake. To wannan duka yana cikin fitintunun ƙarshen zamani. Wa yantiqu fiha ruwaibida. Sannan kuma manzo Allah ya ce ruwaibida, ƙasƙancacce, shashasha, sakare, wanda ba kowan kowa ba, banzar bazara kenan a society, sai kaga shi ma ya samu bakin magana. Akwai wanda fa shi da kansa in ka tambaye shi meye shi, zai ce maka shi mashiririci ne, shi ɗan soki burutsu ne. To wannan shine ruwaibida, ji manzon Allah. To shi ma wai zai samu bakin magana. Sai man sahabbai suka ce manzon Allah, waye ruwaibida? Wanda tasgiri ne na rabida. Rabida shine wulakantacce, kaskantacce, sakare. To shi wannan a sakar karun ma shi ba kowa ba ne, shi ma zai samu bakin magana, zai riƙa magana cikin issues waɗanda suke manya da suka shafi al'umma, kamar abin da ya shafi tsaro. Wannan abu ne da ya shafi al'umma, ya shafi rayuwar al'umma. Sai ka ga shi ma ya zo ya sa baki yana cewa ga yanda za a yi. Wanda shi irinsa matsalar kansa da kansa ma kamata ya je wajen mutanen ƙwarai, ya je wajen cikakkun mutane su ce mar ga yanda zai yi. Amma wa har sai kaga ya zo akan abin da yake general issue ne, abu ne wanda ya shafi al'umma, wanda ya kamata a bar masana, reasonable mutane, ƙwararru, malamai, masana, ƙwararru a cikin harkokin rayuwa, su ne ya kamata su sa baki su ce wannan matsalar ga yadda za a yi. Sai kaga shi wannan sakaran shi ma ya lallabo, shi ma wai ya zo ya saka baki. To wannan duk yana cikin fitintunu. Kuma wannan wace fitina ce ba ma cikinta a yanzu? Duka waɗannan fitintunun a cikin su muke. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la taqumu sa'a hatta yuqbal al-ilm, la taqumu sa'a hatta yuqbal al-ilm wa taksura az-zalazil wa yataqaraba az-zaman. Manzo Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba. Cikin hadisin Abu Huraira wanda yake yana cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba har sai an damƙe ilimi. Wane ilimi? Ilimin addini. Amma ilimin duniya shi kan Kare bayyana zai ƙara yawaita zai, saboda mutane su ƙara fitunuwa da duniya. Za a ɗauke ilimi, kuma ilimin nan ta za a ɗauke shi? Hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, ya bayyana inna Allah la yakbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yakbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, hatta idza lam yubki aliman, ko hatta idza lam yabqa alimun, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, fasu'ilu fa aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Manzo Allah ya ce za a ɗauke ilimi ne ta hanyar mutuwar malamai. Duk wani gingime man malami, duk wani bijimin malami, katafaren malami, in ya tafi sai kaga waɗanda za su gaje shi ba su kai shi ba. To ana nan, ana nan, malaman suna ta tafiya, suna ta mutuwa, sai ya zama jahilai ne suke maye gurbinsu. Ittakaza nasu ru'usan juhala, sai mutane su riƙi tiƙa-tiƙa jahilai su ɗauka malamai ne. Waɗannan jahilan da suka yi shigar burtu suka bayyana kansu a matsayin malamai, fasu'ilu, sai a zo a rinƙa yi musu fatawa, fa aftau bi ghairi ilmin, sai su dinga ba da fatawa bisa jahilci, fa dallu, sai su ɓata, wa adallu, su ɓatar da mutane. Yanzu kuma shi ne abin da yake faruwa. Shiga karkara, shiga lunguna, shiga kai a garin ma, ka je ka shiga zawu ƙauyuka, lunguna, ka ga akwai jahilan ustazai suna nan. Ka samu wani ya sayyadi ya ɓuya a lungu, matsiyaci, bai san komai ba na addini. Wallahi ya je ya ruɗa jahilai, ko ya je ya ritsa jahilai a lungu, yana tabbatar da su. A zo a mai fatawa akan kaza, akan kaza, akan kaza. Kwanan baya wani shaƙiyin ustaz da ya yi wani rabon gado aka kawo, na gani, har yanzu ban daina al'ajabi ba. Suna nan. Kawai kwakwalwar mutum ne za ta labarta mai, kawai ya ɗauka ya sani. Jahilcin da ake fama da shi jahal murakkab ne. Shi jahal murakkab, shi jahili ne amma bai san shi jahili ba ne. Ya zaci kawai cewa shi malami ne. Akwai wanda ya ɗauka ko wallahi malanta guessing ne, wato canki canki ne kawai, haka ya ɗauka. Kowa ma dama bai yi karatun ba, kawai kutse ne da buɗewar ido da iya zaƙin baki. Wallahi akwai wanda haka suka ɗauka. Saboda haka shi ma kawai in yayi wannan kutsen shi kenan ya zama malami. Abubuwa waɗanda suke ko fannoni na ilimi ko abin da ake ce ulumul ala, bai da rabuwa ko ɗaya, amma kuma kawai ya zaci cewa ai shi malami ne. Da haka zai dake ya ɓata rai, yana wani muzurai, yana shan kamshi, yana tabbatar da mutane. To wannan shine abin da zai faru a ƙarshen duniya, shine fadallu wa adallu. To za a ɗauke ilimi. To mu yanzu a gari, duk yanda ake ganin wannan dandazon jahilai da baƙin jahilcin nan da muke gani, wallahi da sauƙi. Sai ka je ƙauyuka ka ga abin da yake faruwa. Ka je ka ga yadda mutane suke rayuwa. Ka ga kauye yana da mutane sun fi 2000 ko 3000 suke rayuwa a wannan ƙauyen, wallahi ba malami ko ɗaya. Wanda suka riƙe shi a matsayin malamin, idan ka je ka same shi, to sai ka tausaya musu. Sai ka samu gyararriyar fatiyar da sallah ba ta inganta da sai da ita bai iya ba, balle ka zo maganar hukunce hukunce, bai san komai ba. Ina tuna wasu shekaru a baya ina jan baki a malamina, lokacin ina tsangaya, ina ja ma malamina baki. Ni ba mai jan baki ne, ko kawa'idi ban sauke ba a lokacin. Amma idan muka tafi yawon wa'azi aka maka Allah, wallahi ina tuna wani gari da muka je a nan ƙasar Gombe, wani gari Bajude. Har yau ina tuna, kaga Bajude, ina jin kusan local government ne ma. Wallahi malam, limamin juma'ar garin a wancan zamanin fa, wai yana zuwa waje na karatu. Ni ma yanzu ko zaka yanka ni, me nake koya masa, ni ma wallahi ban sani ba. Wallahi tallahi ni ma ban san me nake koya masa ba. Eh, kuma haka muke karatun da shi, wallahi azim. To kaga wannan shine waƙi'in da mutanen ƙauyuka suke rayuwa a ciki. Har gobe a raina ina so a dan dattijo ne, zai wahala in same shi a raye, amma da zan so je mu haɗu da shi li usliha ba'da ma afsattu. To amma ni yanzu in ka tambaye ni, wato a lokacin duk da ni ma malami na nake bi, ban san komai ba, kuma ni yaro ne, ko balaga ban yi ba, amma kuma fa ina koya masa karatu a lokacin, ina koya masa karatu.
Kuma ba lokaci ba ka je a
Eh mana, ya zo ya dawo da fatawoyin da aka masa, yi ma ya zo ya tambaye ni. To kaga wannan zai nuna maka zurfin jahilcin da yake ƙauyuka. Saboda haka gari ana buƙatar da'awa, ana buƙatar karantarwa, ba kamar yadda wasu shashashu suke cewa ai malamai sun tare a gari, ba sa zuwa ƙauye wa'azi kaza. Wa ya gaya maka garin ba a buƙatar wa'azi?
Kai yanzu in ba rashin kunya ba, ya kai ka san wa'azi a ƙauye yana da muhimmanci, kai tunda a garin kake? Kai ma ba yadda aka yi wa'azin a gari aka karantar ɗin ba ne har ka san muhimmancin karantarwa kake magana a je ƙauye a yi? To da a garin ba a yi, kai ya za ka yi ka sani? Kuma ka ga wani fa yana da hali, bai taɓa ɗaukar nauyin wata ƙungiya ko wasu jama'a ko wani malami ya ce a je ƙauye kaza a karantar da su na kwana kaza, ni na ɗauki nauyi, na yi noma, kaka'a ta yi, na samu amfanin gona, na ware wani akar makallahu, akwai ƙauyen kazan nan ya kamata ka je ko sati ɗaya kai kana karantar da su. Bai taɓa yi ba. Ba ƙungiyar da ya taɓa cewa to ku je ku yi wa'azi a ƙauye na sati ɗaya, ni zan yi sponsoring, bai taɓa yi ba. Amma kuma gogon naka zai zo ya share waje gindin inuwa yana zage-zage, ai malamai sun tsaya a gari, ai wasa zuwa ƙauye wa'azi, ai wallahi tallahi don Allah ne, ka ji matsiyaci. To kai ka tafi ka je kai mana, tunda kai ka san hakan yana da muhimmanci, me kake yi? Me kake jira? Sai ka tafi ai. To saboda haka kaga wannan wato a cewa wai wa'azi a gari ko karantarwa a gari ba ta da muhimmanci, a garin suwaye suke da ilimin addini? Yanzu in ka tare titin nan kace ba mai wucewa sai wanda ya kawo rukunan musulunci, mutum nawa ne za su wuce? Ai ba za ka gane babu karatun ba sai an zo za a yi keke da keke. In a rububi ne, ai kowa ya iya. Amma sai ka ritsa mutum ka ce iyaki a ni fasma iya jara da kai ake zo, sai ka ga mutane ana darewa. A nan za ka gane ba ai karatun, ashe gari ana buƙata. Kuma shi na garin da zaka je yana cewa ai ba a zuwa ƙauye, ai yanzu ya san mahimmancin abin kenan ko? To da ba a, tunda shi a garin yake, ai a garin ya tashi. To da ba a yi, ba a karantarwa a garin, shi ya zai ya san haka? Da me zai bambanta na garin da na ƙauye? To mas'uliya ce ta gaba ɗayan mu. To saboda haka wannan ɗauke ilimin da wannan baƙin jahilcin da muke gani alama ce ta tashin duniya. Kuna ganin wani bidiyo kwanan baya da ya ta yawo, wani gandame man saurayi an kai shi gaban kotu ana mai tambayoyi. Ni dai ban taɓa ganin abin mamaki a rayuwata irin wannan ba. Aka ce masa me nawa ne rukunnan musulunci? Eh, ya ce ko guda 70 ne rukunnan musulunci ba. Kuma aka ce ya irgo su, ya ce wai eh akwai Shehu Dan Fodiyo. Wallahi tallahi wannan bidiyo ne, saurayi gandame ne a kotu ya yi wata ɓaramɓara ma a kai shi. Ko su me aka tambaye shi, to abin nan ɗin sallah fa, farillan sallah fa, su ma nan ya ce wai ko eh wai da aka tambaye farillan sallah, to har da azahar wai a ciki, wai azahar wai shi ma yana cikin farillan sallah. Kaga wannan abun mamaki ne. To wannan duk zai nuna maka irin zurfin jahilcin da ake ciki. Sannan zaka ga irin masu laifuffuka da ake kamawa, 'yan sanda suna hira da su, zaka na jin abubuwan mamaki. Aka tambayi mutum ka taɓa karatu, sai ce ba shi wallahi bai taɓa zuwa makaranta ba. Kai musulmi ne? Ya ce eh. Zaka iya karanta Fatiha? Ya ce ba zai iya ba, wallahi na rantse da Allah. Ka iya alwala? Ya ce a'a, bai iya ba, amma kuma shi musulmi ne. To wannan zai nuna ma zurfin jahilci. To wannan jahilcin haka zai ci gaba da yaɗuwa har za a zo lokacin da sallar ma ba a santa ba. Haka hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce, za a zo matsayin jahilcin da sallar ma sai dai suna labari, ai da iyayenmu suna wani abu mai suna sallah. Za a ɗauke ilimi, jahilci zai ta yawaita. Sannan zamani zai kusa da juna. Manzo Allah ya fassara wannan a wani hadisin daban cewa shekara za ta dawo kamar wata ɗaya, wata zai dawo kamar mako, sati zai dawo kamar yini, yini zai dawo kamar awa ɗaya, awa za ta dawo kamar ƙyasta a shana. Kawai awa kafin ka yi aune sai a ce ai an cinye awa ɗaya. Yanzu muna wannan lokacin ko ba ma shi? Muna shi. Yanzu fa har wanda suke gidan fursuna wai kuka suke, lokaci yana gudu da yawa. Ɗan fursuna fa sai ka ji ce wai yanzu yanzu sai ga har Juma'a ta zagayo, kuma a gidan fursuna yake. To kaga wannan zai nuna maka yadda zamani yake gudu. Da kayi Juma'a kafin ka gyara zama ka ji ce ai yau Alhamis ko kuma yau Laraba, satin har ya kare. To wannan duk alama ce ta alkiyama. Fitintunu na girgizar ƙasa nan da can zai yawaita, kuma yanzu kullum in kana bibiyar labaru abin da kake ji kenan. Sannan kuma wato 'yan tsatsauran ra'ayi na addini za su bayyana, wanda yanzu nan za su ɗau makami su kafirta musulmi. Duk wanda manzo Allah ya bayani cikin hadisi, duk a ƙarshen zamani za su bayyana. Yara masu ƙarancin shekaru wanda ba su tafasa ba sun ƙuna sun ƙone.
Ba su san komai na ilimin addini ba, sun naɗa kansu su ne masu yanke hukunci game da addini, su ne masu yanke hukunci game da musulunci da musulmi, su ɗau makamai su auka wa jama'a, su kwantar da mutum, su mar yankan rago kan abin da su ma ba su fahimce shi ba. Sannan maza Allah ya ce wa yaksur alharj, alharju zai yawaita. Sabai suka ce wa mal harj? Qala al qatlul qatlul qatl. Menene alharj? Manzo Allah ya ce al qatlul qatl, yawan kisa, har za a kai lokacin da la yadri al qatilu fi ayyi shay'in qatala wala al maqtulu fi ayyi shay'in qutila. Da za a zo a ritsa wanda yayi kisan, me yasa kai, shi ma bai da amsa. Wanda aka kashe shi ma da za a tambaye shi me kai aka kashe ka, shi ma bai sani ba. Kawai mutum zai zo tsakiyar kasuwa ya daga bindiga ya buɗe wa mutane wuta. Ka duba yanzu abin da yake faruwa, duk wannan fitintunu a cikin su muke. Ka duba abin da yake faruwa, masu kidnapping ɗin nan, kawai su kama mutane su kai su daji. Jiya nake ganin wani ana interview da shi, kai mutum nawa ka taba kama, mutum kamar nawa? Ya ce kai, ya kama dai akalla dai sun kai 50. Ka taba kashe? Ya ce ya kakkashe, ya kashe dai akalla ya fi sau 10. Mutum ka ga yana bayani hankalinsa a kwance. To akan me ka kashe su? Ce eh to akasi ake samu. Kaga bai sani ba kenan. Akan me kake kashe? Ya ce to wani lokaci idan wani nasu ya mana rashin kunya sai mu je mu kashe mutum. Ka kama mutum, ka sa ya kira wakilinsa, ya kira wakilinsa, wai sai ka ce wa wakilin ya maka gatsali, sai ka je sai ka kashe shi. Kaga ba wata hujja. To wannan duk suna cikin fitintunun ƙarshen zamani. Alfasikanci ya yawaita, kisan kai ya zama abin da za a kashe mutum ba kawai ba ne, yanzu nan kawai a kashe shi. Wannan duk alamu ne na tashin alkiyama. Ka duba yanzu kwana biyun nan fasikancin da yake yawo, wani a dokar daji cikin masu satar mutane, gashi akan mace yana zina da ita, kuma suna bidiyo, duniya tana gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wasu abubuwan da ake gani, mutuwa ta fi su sauƙi. Wallahi azimi, wasu abubuwan da muke gani a midiya, ka mutu a ce kana ƙarƙashin ƙasa, wallahi azim ya fi sauƙi akan a ce kana raye kana kallon irin wannan takaicin da irin wannan bakin ciki. Kuma waɗannan mutanen fa ba a tahtar sara suke ba, a wannan dai Najeriya da muke ciki. Amma ana wata rayuwa kamar ba hukuma. Inda wani ne ya bayyana ya zagi hukuma ko ya zagi wani shugaba, da duk inda yake an gano shi, an ɗauko shi. Kaga ɗan ta'adda yana live live, duniya tana kallon sa fa, ga waya ana buga mar, yana ɗagawa yana bayani. Gobe ma ya dawo, ya jibi ma, kaga ka ya fi wata 6 ko shekara yana live, ya faɗi abin da yake so, ɗan ta'adda ba. Amma wai ba a san inda yake ba, ba a kamo shi ba. Idan wani kuma ya faɗi wani abu, yanzu wani wai da aka ce yayi yana amfani da IA yana ƙirƙirar muryar shugaban ƙasa, yanzu har an kama shi, har an kama shi. Kaga wannan yake nuna sun san kowa kenan, sun san inda kowa yake. Waɗannan 'yan ta'addan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su gagare su ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sun san inda suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za su iya hukunta su, za su iya ɗaukan mataki. Amma da yake talaka suke taɓawa, su abun ba su yake shafa ba. Yanzu wannan da aka nuno shi yana zina, ko shekaran jiya ko jiya ne aka saki bidiyon, inda 'yar wani a cikinsu ake wa haka, ko uwar wani a cikinsu ake wa haka, ko yar wani ake wa haka a cikinsu, ko ƙanwar wani, ko matar wani, dole hankalinsa zai tashi, kuma dole zai ɗau mataki. Amma tun da wannan duk abin da ake yi a talakawa ake yi, waɗanda ba kowan kowa ba, su kuma ba su yadda akwai hisabi ba, ba su yadda akwai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin ba. Saboda haka babu abin da ya dame su, babu abin da ya sha musu kai. To mu addu'ar mu a nan, wannan addu'ar kuma tana da muhimmanci. Kila ma Malam Ibrahim da ka nuna mun lokaci yayi, da ita zan rufe. Wannan addu'a tana da muhimmanci, kuma addu'a ce wanda wannan addu'ar abu uku ta kunsa a cikinta. Kuma wannan addu'a ba abin da ya rage mana sai mu ta yin ta. La namliku illa du'a, ba abin da muka mallaka sai addu'a. Mu ba yan ta'adda ba ne, haka ba mu cewa a ɗau makami a tada zaune tsaye a hargitsa ƙasar, mu ba mu cewa haka. Amma kuma za mu yi addu'a. Addu'ar ita ce: ya Allah, muna roƙonka Da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, duk wanda ya kai ya yi zaɓe, shekarunsa sun kai na ya yanki katin zaɓe, amma ya ƙi ya yanki katin zaɓe, duk wanda shekarunta ya kai ta yanki katin zaɓe, ta zauna ta yi ƙememe ta ƙi ta yanki katin zaɓe, Allah, mace ne ko namiji, in dai ɗan Najeriya ne, Allah ka wadaransa, Allah ka wadaransa. Muna da makamin da ya wuce katin zaɓe ne? Wanda kuma yana da katin zaɓen ko tana da katin zaɓen, lokacin zaɓe ya yi, amma ya ɗauka wayewa ne, birnanci ne, isa ne, ci gaba ne, ka zauna ka ƙi zuwa ka je ka dangwala ƙuri'a, alhalin yana da, tana da katin zaɓen. Kun san akwai wa'annan shashashu wayan suke ɗauka wai kamar wata wayewa ne ma, har ka ji mutum yana baka misali, yanzu ka taɓa ganin wane yana zaɓe? Kaga wane ya je zaɓe? Kaga ɗan wane? Sai ya dinga kiran wasu mutane. To kai ina ruwanka da wa'annan? Me haɗa ka da su? Sai ya kira ɗan wani gwamna ko ɗan wani sanata ko ya ce ma wasu wane ko ɗan wani minista, a ina suke zaɓe? Wai wannan shi shine hujjarsa, saboda wawa ne shi, bai da hankali. To ya ka koma inda suke rayuwa, kai ma ka duka rayuwa ai. To duk wanda yake da katin zaɓe ya zauna ya ɗauka wani wayewa ne ko ta burgewa ce, ya ƙi yin zaɓe, Allah ka wadaransa, Allah ka mana maganinsa. Wanda kuma ya je, to wannan kuma ita ce ashaddu, wannan addu'a kuma ita ce tafi zafi. Wanda kuma ya je zai kaɗa ƙuri'a, ya je zai dangwala ƙuri'a, ya san ga wanda ya fi dacewa, ga wanda ya fi cancanta, ga wanda ya fi kamata a zaɓa, tsakanin wane da wane, wane zai fi kwatantawa, amma saboda wani muradinsa ko saboda wata son zuciyarsa ko wani abu da aka bashi ko wani interest ɗinsa ko wani dalilinsa na son zuciya, ga wanda shi ya fi kamata ya dangwalawa, in ma bai sani ba ya tambaya, sai ya dangwalawa wani wanda ya san bai cancanta ba bisa son zuciya, Allah ka tsine masa albarka. Wanda duk ya ci karo da wannan saƙon bai ce amin ba, shi ma Allah ka tsine masa albarka. Wanda duk ya ci karo da wannan saƙon bai tura shi 'yan Najeriya su gan shi su wa'azantu ba, shi ma Allah ka tsine masa albarka. Wallahi wannan addu'a ita ce ta rage mana, domin wa'annan mutanen duka, tun daga kan Tinubu har zuwa kan kansila, ba wanda ya naɗa kansa, dukkansu talakawa ne suka naɗa su. Kuma yau suka wayi gari suke gana wa talakawa wannan ukuba, hatta kai yanzu a ce wai mace a Najeriya ana jima'i da ita, ɗan ta'adda kuma yana bidiyo yana nuna wa duniya tana kallon sa. Na rantse da Allah da ya tsaye da sama ba gwafa, duk duniya ba inda ake haka sai Najeriya. Duk duniya ba inda ake haka sai Najeriya. Ina rantse muku da Allah, a Chadi ba ɗan ta'addan da ya isa haka, a Niger ba wanda ya isa haka, balle kuma a su Ghana. Billahi lazi, duk duniya a Najeriya kaɗai ake yin wannan. Kuma ba su rasa yadda za su yi da wa'annan 'yan ta'addar ba, da gangan aka bar su saboda mu talakawa suke wulakantawa. To duk wanda yake da yadda zai yi, yake da matakin da zai ɗauka, ya zauna ya zuba wannan tsiyar ido, Allah muna roƙonka ka haramta masa jin daɗin duniya da lahira. Allah ka daidaita shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah duk abin da yake takama da shi kai ka bashi, Allah ka kwaci. Yanda ya sa wa talakawa baƙin ciki a cikin zukatansu, Allah ka sa mai baƙin cikin duniya da na lahira. Wannan ita ce addu'ar ko ba za mu daina wannan addu'ar ba. Ba mu da wani abu da muka mallaka sai kuri'unmu. Kuri'unmu su muka mallaka, da su muka naɗa su, kuma da su za mu sauke su. Kuma zaɓen 2027 do or die ne. Wanda duk bai sani ba ma ya sani. Na rantse da Allah, duk wanda yake tsammanin naɗa shi za a yi, ƙarya yake, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Duk wanda ka gan shi akan wata kujera, wallahi sai dai mu talakawa mu ɗora ka bisa cancantar ka. Amma wanda yake cewa wai kwata za su yi, kamar yadda wasu suke faɗa a midiya, lokaci alkali, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Mu da su ga fili ga mai doki. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dai a wannan Najeriyar ba. Mu talakawa za mu nuna musu power mu, za mu nuna musu power talaka. Me sunan talaka da Turanci, Malam Ibrahim? Eh, Poor man ko? Poor man ko? To we will show them the power of poor man. Za mu nuna musu ƙarfin ikon talaka da izinin Allah. Za mu nuna musu talaka shi yake naɗa su, kuma idan ba su masa daidai ba zai sauke su. Na rantse da Allah, wai mun san baka ci ba, ba mu muka dangwala ma kuri'a ba, ka je ka haɗa kai da wasu tsinannun ma'aikatan INEC, la'anannu, fasikai, fajirai, waɗanda Allah ya ɗebe musu albarka, ka ba da kuɗi a je a dukunkuno ka, a dawo mana da kai a matsayin kai ne muka zaɓa, bayan mun san ba mu zaɓe ka ba. Wannan ƙaryar su ta sha ƙarya. Billahi lazi ƙarya suke yi. Ina tabbatar muku, wannan azabar da muke sha a Najeriya, muna shan mai 1,400, 1,400, 1,400, an riga an kai talaka ƙasa, kuma ba a daina haraji ba. Yanzu ɗazu ma gwamnati ta sanar cewa za a ƙara haraji a wasu kayayyaki, kuma ba su daina ciwo bashi ba. Yanzu maganar da ake, bashi za su ciwo. Mu ƙyale su? Billahi lazi ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne. Ba za mu yadda ba, ba za mu jefa kuri'a mu dawo mu kwanta mu bacci ba. Dama Buhari ya koya mana, duk da ya cuce mu, amma dai ya koya mana, ko ba haka ba? Ku kasa, ku tsare, ku raka, ku jira. To billahi lazi shi za a yi a 2027. Kuma ba za mu daina addu'a. Duk wanda zai iya jefa ƙuri'a ya zauna ya noƙe ya ƙi ya jefa, in dai ɗan Najeriya ne, Allah ka tsine masa albarka. Za mu musu zaɓe ne na Allah tsine uwar mai ƙarya. Ka ga mazaɓa mutanen da suka yi rijista sun kai 1000, wai ka ga wajen mutum 200 ne suka yi zaɓe ko ƙasa da haka. Ina sauran 800 ɗin tsinannu? Su ƙi su fito. To ba da su ba, su suka cuce mu ba. Akwai irin zaɓen da aka yi, billahi lazi mutum ko Fir'auna ne sai dai ya haƙura, ya san ya faɗi. To wannan shi za mu yi a 2027 wallahi, da izinin Allah. Duk wanda wai yake cewa wai an ɗebe, ƙarya ne, ba za mu ɗebe tsammani ba. Mu yi addu'a kuma mu yi aiki, mu yi addu'a, mu yi riƙo da sababi. Billahi lazi wannan zalunci sai mun kawar da shi. Ina tabbatar muku wallahi, ko a bakin ranmu mun shirya mu wayar da talakawa. Mu ne masu wayar da kan, ba wasu ba. Mu buɗe musu ido su san 'yancin su, su san abin da ya kamata su yi, su fito su yi zaɓe kamar ba gobe, kuma su kare ƙuri'unsu. Duk wani azzalumi su sallame shi, duk wani mugu su ƙara mai mai yayi gaba. Amma zancen mun zaɓa wani ya ce wala ƙarya ne, sai dai ko ta ware ko ta wallare ko ta yi kuli kulun uwa kubura, duk uban da iya ta haifa ta aura dole a ce masa baba. Ba za mu yadda mu zuba ido ba. Wannan zaluncin wallahi ba za mu yadda ba. Wannan policyn na kama karya, na zalunci, na a talauta kowa, na a danna kowa, na a murɗa kowa, wallahi tallahi sai mun yaƙe shi, sai mun kawar da shi da kuri'u, kuma za mu kawar da shi. To saboda haka wannan abin da muke cewa kenan, kuma wannan shine saƙon da duk inda muka samu kanmu bayan mun karanta wa mutane Allah ya ce, Annabi ya ce, to sai mun wayar musu da kai akan wannan. Don aka tafi aka ci gaba da tafiya a haka, wata ran wannan wa'azi ma ba za mu iya ba fa, ba za mu iya ba fa. Yanzu ba kwa ga majalisan karatu duk sun watse, saboda kowa harkar rayuwa ta sha masa kai, kowa yana neman yadda zai yi. To saboda haka zama bai same mu ba wallahi. Duk wanda bai da katin zaɓe, wanda waccan addu'a da na fa za ta ci gaba da aiki fa. Waccan ba karamar addu'a ba ce fa, wallahi ita za mu ta yi. Allah, duk wanda zai iya yankar katin zaɓe, shekarunsa sun kai ya yanka, ya ƙi yanka, Allah ɗebe mai albarka. Wanda kuma yake da katin zaɓen ya ƙi ya je ya yi zaɓe, ya ɗauka wai wayewa ce ko burgewa ne, Allah ka ɗebe mai albarka. Wanda kuma ya je zai yi zaɓen, ga cancanta yana gani, ya biye son zuciyarsa, an bayi taliya ko an bayi kuɗi ko an bata zani ko akan wata buƙata ko wani son zuciya, Allah tsine masa albarka. To wannan insha Allahu ta'ala ita ce addu'a da kowan ku ya kamata ya laƙana, kuma wannan shine saƙonmu zuwa ga dukkan 'yan Najeriya. Duk wanda ya ga wannan saƙon ya tura ma wani, ya ce amin, ya tura ma wani. Wanda duk ya ga wannan saƙon shi ma ya yi ƙememe, ya ƙi ya tura wasu su gani don su faɗaka. An ce wai an kawo shugaban INEC azzalumi ne, wa ana ta rigima, ku rabu da shi, mu yanki katin zaɓe. Wallahi ko shi ko Fir'auna ne shi bai isa ya canja mana ba, sai dai in ba mu yi zaɓen yadda ya kamata ba. Yanda kaga Jonathan yana ji yana gani ya ba da gari saboda ya san ya kayu, to kowane azzalimi a 2027 haka za mu masa da izinin Allah. Allah ka taimake mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bi, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata.
Allah, muna roƙonka waɗannan fitintunun zamani ka kare mu. Gwani a cikin bayaninsa ya faɗi hanyar da za a ba kaucewa fitintunun zamani. Babu kamar ilimi, al'ilmu shar'iyyu sahih, lafiyayyen ilimin shari'a. Babu makamin da ake yakar fitintunun zamani da shi kamar ilimi. To a tashi a koyi ilimi. Duk wannan fitintunun zamanin, in ka san Allah, za su zo maka da sauƙi. Wallahi in baka san Allah ba, ka ci karo da wa'annan fitintunun na zamani, ka tafi, tafiyar ruwa za su yi da kai. Da haka kowa ya tashi ya nemi ilimi. Kuma addu'an nan da ya ce a ta addu'a, manzon Allah da kansa yana neman tsari daga fitintunu. Ko a sallah, ba wata sallah da zai sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Lafazin Bukhari. Lafazin Muslim: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Hadisin Abu Huraira. Manzo Allah duk sallar da ya nemi tsarin Allah daga fitintunu. To ina ni ko kai? Mu tashi muna addu'a. Sannan yana cikin abin da yake tsare mutum daga aukawa cikin fitina shine taqwa. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra. Da haka jin tsoron Allah nan yana sa mutum ya samu mafita daga kowane irin kunci ko fitinar da ya samu kansa a ciki. Sannan kuma a ringa mu'amalantar mutanen ƙwarai, suhbatul akhyar, mu'amala da mutanen kirki, mu'amala da mutanen ƙwarai. Ita hulɗa so ake ka yanke ta ma, domin tana cikin abu biyar masu lalata zuciyar ɗan adam: hulɗa, cuɗanya da mutane. To in ya kama sai ka yi cuɗanyar, ka nemi mutanen kirki, ya zama da su kake abokanta, da su kake zama, da su kake tattaunawa. To in ka riƙe waɗannan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka tsira. In ka riƙe waɗannan, insha Allahu zaka kai labari. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah ya kare mu daga fitintunun zamani. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, zurriyar mu da tattaɓa kunnen mu, Allah su ma ya kare su daga fitintunun zamani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan waɗanda suke kama mutane a daji suna cinikin su kamar dabbobi, Allah muna roƙonka, Allah da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, Allah ka mana maganin su. Waɗanda suka ba su dama ko suka tsaya musu ko suka zuba musu ido suka samu ranar da suke shanya suke cin karensu ba babbaka, Allah ka haɗa su gaba ɗaya ka dirkake su. Saboda haka a nan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alheri, Allah kuma ya ba mu ikon yin amfani da abin da malam ya karanta da mu. Ba da cewa lokacin ya riga ya wuce, haka muna mai ba da haƙuri a malam. Mun so ya guda minti 5 ne kawai a taƙaice za mu ɗauki malam ne domin ya rufe mana wannan zama da addu'a. Malam Yasir Mikael,
Akwai sojoji a unguwar da za su tafi training, wai suna buƙatar addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. A wannan taro namu muna addu'a kamar yadda muka taru a nan gurin, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Kamar yadda muka zo, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Abin da muka ji, ya Allah muna roƙonka ka sanya shi ya zamanto a cikin wato ƙwaƙwalenmu, mu yi amfani da abin da muka ji. Mun ji dai irin fitintunu da za su faru a ƙarshen zamani da kuma mafitarsu. Mafitar shine mu riƙe addinin Allah, mu riƙe Alƙur'ani, mu riƙo da dukkanin wani sababi da malamai sun riga da sun gaya mana. Allah saka musu gidan aljanna. Dattawa da suke wannan unguwa kafataninsu gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya ja zamaninsu. Wa'yanda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu, Allah ka ba su lafiya.
An gaya mu. Akwai yara kuma da za su tafi neman aikin soja, su ma Allah ya zamto jagora a gare su. Allah ya sa su dace da abin da suke nema, Allah kuma ya sauƙaƙa musu hanyar neman wannan abin da suke yi. Ɗalibai masu neman ilimi na addini da na zamani, Allah ka buɗaɗa musu. ‘Yan kasuwanmu masu nema, wato Allah ka ƙara musu buɗe a cikin kasuwancinsu. Wannan gari namu na Potiskum, Allah ka albarkace shi. Dukan wasu waɗanda suke da damuwa a ɓoye, ya Allah ka yaye musu wannan damuwa tasu. Waɗanda suke marasa lafiya ne, suna tafi da jinya ko a gida ko a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Muna tawassali da wannan zama da muka yi, ya Allah, dukkanin bukatunmu na alkhairi ka biya mana. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka gafarta musu, Allah ka kai haske kabarinsu. Ya Allah, malamanmu da suke shirya irin waɗannan karatuttuka don a wayar da kan mutane, Allah ka ƙara musu hazaƙa, Allah ka ba su tsawon rayuwa, Allah ka agaje su, Allah ka ƙarfafe su. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan shugabanni da suka sako mu gaba, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. In ka ba za su shirye, ya Allah ka mana maganin su. Allah ka nuna musu gazawarsu. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.